Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Idan ba ku manta ba, har yanzu dai muna karanto muku littafin nan na Gidan Magajiya mallakar Ummi Yasmin. Ku dai kawai ku ci gaba dai mana subscribe, comment, liking, sharing, hakan shine zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muka ji malamin nan yana cewa Nabihat, kamar wacce ake zuba wa dusa a ƙwaƙwalwa? Tun ɗazu nake miki bayani kin ƙi fahimta, kin ga ga hanya nan, fita ki bani waje. Mutane da dama suna jira na ajiye abin sadaka. Nan ne muka dakata a baya, yanzu kuma za mu ɗora. Tashi Nabihar ta yi ta turo ɗaurin ta gaban goshinta, kana ta ce, "Malam, ba fa tsoronka nake ji ba wallahi, ko fuskata ba zan bayar ba. Me ka mai da ni ne saboda ka gani ina kwantar da kai? Wallahi nan da ka ganni fitsararriya ce ta bugawa a jarida. Bacin ka gama yaga min rigar mutunci, macuci, sai da ka gama latsa ni sannan ka kawo min shirman banza da wofi." Tashi malamin ya gyara malam malam ɗinsa, kana ya ce, "Dakata ‘yar hau. Shegiya, duk fitsara kin san ai inda zaki yi ta, wallahi sai na mai da ke kunkuru." Nabihar ce ta kaɗa kanta ta kalle shi, kana ta ce masa, "Ka daɗe baka mai da ni ba, ɗan iska mai latsa yaran mutane. Kana ci da addini kana cewa kai malam ne ko? Ke wallahi zan saka a yi miki ɗaukar amarya." Hararsa Nabihar ta ta ɗauki jakarta ta fice daga ɗakin. Cikin ɗaga murya yake cewa, "Da kar ki fita mana, wallahi da na mai da ke ɗan bunsuru. Wallahi in kin je gida kya musu bayani da harshen dabbobi." Komawa ya zauna. Wannan kenan. A safiyar yau ne mutane ke ta jita-jitan cewa Asif Kabir Sardauna ya mutu. Yayin da kafar sadarwa ta zamani ta ɗauka, kowa na faɗar albarkacin bakin shi. Yayin da wasu ke musanta zargin, ciki kuwa har da matarsa da ke cewa, "Mijina yana cikin ƙoshin lafiya, masu so ne su ga bayansa suka fitar da wannan jaridar. Kuma sai na yi shari'a da su." Da sauri Magajiya ta kashe rediyon ta ce, "Kawu, bai kamata kana jin ire-iren waɗannan labaran ba, musamman ma na wannan mutumin." Kawu ne ya kaikaice kai ya kalli Magajiya, kana ya ce mata, "Wallahi ba za ki hana ni jin labaran duniya ba. Wai ke me ke damun ki nema?" Shiru Magajiya ta yi ta koma ta zauna. Kirga kuɗin cinikinta ta shiga yi yayin da ta soke wasu a ɗan yatsan ƙafarta. "Masha Allahu, haka yau kika yi abin arziki," Rabi ya faɗa yana kwaskwarima. Wata uwar harara ta zabga mai ta ci gaba da ƙirgen kuɗinta. Tashi ya shiga ɗakinta, da sauri ta sauke kuɗin nata ta bi bayansa. Akwatinta ya buɗe ya ɗauko lipstick, powder, sai turare da eyeliner. Da sauri ta durƙusa ta kwashe kayanta, kana ta ce, "Rabi, wannan wani irin rashin mutunci ne, kayana sa'an wasan ka ne?" Rabi ne ya ce mata, "Ke kin ga, kautar da hannunki kar ki tsokane min idanuwa. Tun da kike tijara ki tun ɗazu ban ce miki kanzil ba. Wallahi kika ƙara ce min Rabi'u sai na girbe miki rashin mutunci wallahi." Dungure mai kai Magajiya ta kana ta ce, "Na faɗa maka, ka yi abin da za ka yi, ɗan durunwa. Za ka fita gwagwa, wallahi sai na ɗaga kana damfara ka da ƙasa." Rabi ne ya kalle ta ya ce mata, "Ina dalili na fita, amma ki sani ni kujera ce wallahi, ko dan zama kya neme ni." Ya faɗa yana rausaya tamkar wata gwazarma, wato tsutsa. "Oh dai, maza ka fita kafin na aiwatar da abin da na ce zan yi maka." "Kawu, kawu, ka zama shaida tsakanina da Magajiya. Wallahi yau ta shuka min rashin mutunci, amma babu komai, duk abin da ya faru da Shamuwa watan 9 ne ya ja mata. Kayan kwalliya ta ne ya ƙare, shine wai yau na ɗan zagayo na zo na ci arziki. Amma da yake ita bata san kyautata wa ɗan adam ba sai ta yi min haka." Kawu da yake kwance uwani na gefensa tana cin tuwon dawa ne ya ce masa, "To ai sai kai haƙuri. Kuma sannan ba zan shiga tsakaninku ba, gobe maganin ku zan yi tare. Kaga babu amfanin shiga tsakanin naku ku bani kunya. Ko ba haka ba ya kura?" Da gudu Dina ne ya fita daga gidan kafin ya ji mai uwani za ta faɗa, dariya sosai kawu ya dinga yi. Washe gari, NNDC quarters. "Hali, wallahi a wannan karan ba zan ƙara sake da damata ba. Dole a Abuja zan yi karatu kuma a wajen amaryar yaya. Wannan wani irin tauye haƙƙi ne, wallahi na rantse ba zan yi kafara ba. ‘Yan gidan nan sun san ina son yaya, amma sun bar shi wai zai auri bare. Ciki bata ƙoshi ba amma an kai wa dawa." Ajiyar zuciya Hali ta saki ta tsiyayi lemo mai sanyi har raɓa yake yi a jikin kofin tangaran ɗin. Kaiwa bakinta ta yi ta sha kana ta ajiye ta ce mata, "Wannan shine daidai wallahi. Kamar Asif me zai saka a bar shi ya fita waje ya auri bare?" Basma ce ta gyara kwanciyarta ta ce mata, "Ai wallahi yanzu kwantan ɓauna ne musu. Na bar kowa ne ya gama takunsa kafin na yi nawa. Idan kuwa bai aure ni ba wallahi sai na hana su zaman lafiya. Wallahi wallahi kin ji na rantse." Ƙawar Basma ce ta ce mata, "Wannan shine daidai fa bestie." Hali ɗin ce ta ce, "Kin ga wata sabuwar friend da na yi a IG." Karɓar waya hannun nata Basma ta yi, ƙirar iPhone 14 Pro Max. Surayya Firiti ce, gaskiya kuma kyakkyawa ce fa. Hali ce ta ce, "Gaskiya kam wallahi na yaba da kyawunta, komai ya ji. I love her so much." Ta lumshe idanuwanta tana faɗar hakan. Dukan kafaɗar ta Basma ta yi tana cewa, "Bestie, kin fiye kwashe-kwashe.
Kamar fa sarƙar ƙafa na gani, anya kuwa ba 'yar lesbian ba ce? Hali ce ta ce, "Haba Basma, mu dinga kyautata wa mutane zato mana. Dan kin ganta da sarƙar ƙafa sai aka ce miki abin da take kenan? Idan kuma fashion ne fa kike cewa Allah. To me za ma ki cewa Allah idan ya tambaye ki?" Basma ce ta kalle ta kana ta ce mata, "Allah ya baki haƙuri, amma wannan kam da ayar tambaya wallahi. Wannan signing ɗin fa 'yan ƙungiyar neman mata ne. Kin ga fa zobe a babban ɗan yatsanta. Ba kowa za ki gani a social media ku kulla ƙawance da shi ba, dan wallahi wani ba mutumin arziki ba ne." Allahu akubar, kin gama Basma? Basma ce ta kalle ta ce mata, "Eh, na gama." Tura ƙofar ɗakin Jidda ta yi tana cewa, "Yawa Anti Basma. Ga wannan wai in ji Hajiya a tamfan nan wai ta yi kyau, za ta yi oda ɗinta ne har pictures ɗin siyaye da za a saka da na Anti Falmata." Basma ce ta dalla mata harara kana ta ce mata, "Dalla can ɗauke min wannan abar a fuskata, kin wani sa min ita. Ai designing ɗin daban za ta ce za a fitar mata. Sannan sai ta saka a saka pictures ɗin nasu ko? Amma ni wallahi ba zan saka atamfa mai pictures a jiki ba tamkar wasu 'yan bangar siyasa. Haba anti, ba fa muka saba saka pictures a jikin atamfa ba. Bari na je na faɗa mata abin da kika ce mata," cewar Jidda. Basma ce ta kalle ta ce mata, "Sai kin dawo, kin daɗe baki je ba." Mami ce ta shigo ɗakin hannunta riƙe da ludayi ta ce mata, "Hayaniyar me nake ji ne haka? Za ku zo ku yi faɗan naku da kuka saba ko? Wai ku ba za ku yi koyi da su Intisar da Yusra ba ne? Ku kenan tamkar wasu masu ganin hanjin junansu?" Basma ce ta ce, "Wallahi mamu yarinyar nan ce da tsokana, yanzu yanzu nan fa Hajiya ta aiko. Sai na faɗa mata gaskiya, shine wai za ta je ta faɗa wa Hajiya abin da na ce." Momi ce ta ce, "Ke Jidda, dama baki da hankali salon ki jawa iyayena zagi gurin Hajiya?" Tura baki Jidda ta ta fita cikin fargaba. Basma ta ce, "Wallahi momi, ki kirawo ta tun kafin ma ta jawo mana zagi." Juyawa mamu ta ba tare da ta ce komai ba, amma zuciyarta babu daɗi. Kin sauri Jidda take tafiya domin kiran Akram da ke shigowa wayar Hajiya. Da sauri ta shiga ɓangaren Hajiya, bata kula da kafar Hajiya da ta zauna a dokin ƙofa ba, ta yi gaba da kafar Hajiya. Da sauri Hajiya ta tashi tana cewa, "Na shiga aljanna na ji daɗi ban fito ba. Jidda, tunda kina bakin ciki na haɗa aurenki da Akram shine zaki zage ni ki cire min kafa? Wallahi bara Hamza ya zo ba zan iya da wannan tashin hankalin naki ba. Dole shi ma wallahi na matsa mai nashi." Jidda ce ta ce, "Hajiya, ban fa kula da ke ba ne." Ta faɗa tana miƙa mata wayar, warce kayanta ta yi ta ɗaga tana cewa, "Akram, da tuni wallahi sai dai ku zo dubiya. Yarinyar nan bakin ciki take saboda na haɗa ka da ita aure shine za ta karya ni." Mamaki ne ya kama Akram, don haka ya ce mata, "Aure kuma Hajiya, ni da wa?" "Hawa Kulu mana, Jidda yar wajen kawunka." Boyayyar ajiyar zuciya ya sauke kana ya ce, "Hajiya, ki buga yaya waya ko zai ɗauka, tun shekaran jiya nake kiransa, gashi kuma tun jiya nake jin wani labari wai ya mutu amma gwamnati ta ɓoye mutuwar tasa. Shekaran jiya Aiman ya ga Anta Aisha tana kuka ya mutu, amma sai ta binne wa Aiman ɗin wai fim za ta shiga. Koyar acting take yi, babu mamaki ita sun faɗa mata amma ta yi shiru ma. Babu mamaki ita sun faɗa mata amma ta yi mana shiru." Hajiya cikin sauri ta ce masa, "Kaga, sai an jima ina zuwa." Bata jira me zai ce ba ta kashe wayar. Mai da akala kiran nata ta kan Aisha tana fiyatar majina, amma har ta ƙara ciringin ba a ɗaga ba. Kuka ta rushe da shi tana cewa, "Jidda, kin ga shegiyar matan nan na yi mata kira har tara bata ɗauki wayan nan ba." Jidda ce ta ce, "To Hajiya, ya kira yaya mana. Ai shi ya kamata ma ki kirawo ko?" Hajiya cikin kuka ta ce mata, "Haka ne kuma." Bugu ɗaya Hajiya ta yi masa ya ɗauka, cikin muryar majinyaci ya yi mata sallama. Ko tsayawa amsa sallamar tasa ba ta yi ba balle gaisuwar da yake yi mata, ta ce masa, "Asif, kai ne? Amma Allah ya tsine wa masu ƙarya. Akaram ya ɗaga min hankali da ya ce ga abin da ake cewa, ni ka san likita ya hana ni jin rediyo kar na ji wani abin da zai saka hawan jini na ya hau." Asif da yake kwance akan gadon asibiti cikin mamaki ya ce mata, "Hajiya, yaushe likita ya ce miki kina da hawan jini?" Hajiya ce ta washe bakinta kana ta ce masa, "Ɗahiri mai mana wanki mana. Ka san fa yanzu yana zama a kemis ɗin Sammani, kana kuma yana mai share-share. Wallahi babu abin da bai sani ba, dan zaman nan da ya na kwanaki, in faɗa maka na kira shi gudun kar na faɗa muku ku ce za ku kai ni kotun kashe kuɗi wato asibiti. Su dinga tsirfa suna cazar ku kuɗi. Wallahi lafiya lau ya bani magani na faɗa mai abin da yake damuna. Ya kuma bani shawarwari irin dai na likitoci." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Cikin sauri ya tashi. Sai dai ya tashi cikin rashin sa'a ya motsa hannunsa da aka cire mai harsashi. Jini da ya shiga ratsowa ta cikin filasta ɗin. Ramsa idanuwansa yana jin wani raɗaɗi na shigarsa ya ce, "Hajiya, wanne kalan magani ya baki?" Hajiya ce ta ce, "Ina zan sani, na jefar da kwalin. Amma guda uku ne kuma kowanne ya ce na sha guda biyar. Wallahi abin daɗi yini nake ina bacci." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Taron numfashinsa Hajiya tai tana cewa, "Ka gani sai an jima, tun ɗazu sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kake mun. Sannan ka faɗa wa Aisha wallahi sai ta ci kan ubanta. Har ni zan kira ta ki ɗagawa?" Hajiya.
Ka yi min shiru, Najeriya sai da economic, kaga sai an jima. Kashe wayar ta ta yi ba tare da ta ji me zai ce ba. Dafa kansa yayi, danna wani abu ya cikin sauri dakta ya shigo da sauri ya kalli hannun Asif ya ce masa, "Oga, kana motsa hannun nan ka ki bari gurin nan ya warke. Anya kuwa ba ɗinki zan maka ba?" Asif ne kalle sa kana ya ce mai, "Kar kai min ɗinki tunda har gurin bai yi wani rami sosai ba. Yanzu dai kai min treatment." To kawai dakta ɗin ya ce, cire filista ya sannan ya fara naɗe bandejin. Ɗauko kayan aiki ya cikin natsuwa yake mai komai har ya gama ya mai da kayan aikin. Kujera ya samu ya zauna ya ce, "Wai ka ji jita-jicen da 'yan adawa ke yaɗawa?" "Eh, ɗazu na shiga Twitter na ga mutane suna ta min magana. Sannan na ji labaran gidan rediyo True Line, ana kuma na ji duk abin da suka faɗa." Dr. Aliyu ne ya ce musu yanzu haka Mrs. Aisha ta kai gidan jaridar ƙara zuwa kotu, tunda wai su ne suka fara wallafa labarin. What? Saboda me ta yi hakan? Kai, ya Allah. Dr. Aliyu ne ya ce, "Yi haƙuri oga, ban zata abin zai yi shocking naka ba. Amma dan Allah ka bi komai a hankali, kar ka janyo wa kanka zubar jini. Yanzu kafin na fita zan canza maka bedsheet, wannan ka ɓata shi da jini. Shiru Asib ya zuciyarsa na tafasa, tashi ya koma resting chair ya kwanta. Bayan Dr. Aliyu ya gama ya taimaka mai ya kwanta sannan ya yi mai sallama. Wayar sai ya ɗauka ya soma kiran Aisha amma bata ɗauka ba, ƙara kiraye. Ɗauka dai tana cewa, "Sweetheart, ina tare da lawyers ne muna tattauna issue ɗinka da gidan jaridan nan da ya yaɗa mutuwarka. Domin wallahi ba zan zuba idanu a dinga maka abubuwan da aka ga dama ba. Zan iya faɗa da kowa duk da cewa wannan gwamnatin ce ta bani minista. Yanzu dai ka turo min kuɗi ko da miliyan 19 ne. Kaga sha'anin shari'a sai da kashe kuɗi ko?" Takaici ne ya hana shi magana, don haka kawai ya kashe wayar domin bai san me zai ce mata ba. Wataƙila kuma a samu kalma mafi ɗaci ta fito daga bakinsa. Shirinsa a yanzu shine mafi alkhairi. Kiran Anti Amina ne ya shigo mai waya, ɗagawa ya saka ta a handsfree. Sallama ta mai ya amsa tare da gaisuwa da tambayar yasu Salim suke. Amsa mai ta da suna lafiya, ta ci gaba da cewa, "Hajiya ta ce na tambayi ka size ɗin underwear ɗinta da na takalmi sai kuma na doguwar riga." Gabansa ne ya faɗi, zuciyarsa ta shiga kaiwa da kawowa. Ya shiga aljanna ya ji daɗi bai fito ba. To wa zai tambaya ma? Dabara ce ta faɗo mai ya ce masa, su al'adarsu sai an kai amarya ake mata lefe. Kawai ku bari idan ta zo kwa tambaye ta. Dariya Anta Amina ta tana cewa, "Kawai dai ka ce ba za ka iya tambayar ta ba ko? Tana fa zaune a Kano kuma ba Kano za ta aura, dole ta juya ta koma irin al'adarsa. In kuma tambayar ta ne ba za ka iya ba, ka bani namba ta mu yi magana. Ai da man kamata yayi a ce tun yanzu mun fara zumunci, musamman masu Laila da suke yara." Sosa kai ya, kunya ce ta kama shi, ƙarya ba ɗabi'arsa ba ce. Yau kuma gashi zai yi ta, ya ce mata ba ta da waya. "Ikon Allah, wato dai yanzu tsoron auren 'yar boko kake yi ko? Shine yasa ka ɗauko yarinya. To Allah dai ya baku zaman lafiya, ya sa alkhairi ne shigowar ta cikin mu." "Amin ya Allah," ya ce mata sannan ya kashe wayar. Wannan kenan. Kara wayar ta tana hello hello, baka ji na ne, domin idanuwanta sun kankance ba ta lura da cewa ya kashe wayar ba. Kunya ce ta kama ta amma sai ta matse ta koma ta zauna tana cewa, "Yau network na bani matsala wallahi, amma kar ku damu. Duk abin da kuke buƙata wajen shari'an nan, idan da hali ma shugaban gidan jaridar yayi kurkuku." Lauyan ne ya ce, "Hajiya, ba zai yiwu ba. Hajiya, hakan ba zai yiwu ba saboda Alhaji Maniru Sani Jos ne shine shugaban gidan jaridan nan. Yanzu muna yin wani yunkuri cewa zai ai siyasa ce. Duk da a cikin wannan abin sun shigo da siyasa. Sannan Alhaji Maniru ba zai taɓa kamuwa ba. Faɗa da shi hatsari ne." Kallanta ta maida gun wanda yake magana ta ce, "Daman akwai wanda ya fi ƙarfin hukuma ban sani ba?" Wani daga cikin lauyoyin da ta tara ne ya ce mata, "Tabbas a Najeriya akwai matakin da zaka kai kafi ƙarfin hukuma, ita kanta hukumar taka tsantsan take da kai. Musamman irin su Alhaji da suke juya gwamnati, babban na hannun daman shugaban ƙasa ne. Amma a matsayinmu na waɗanda suka san kan aikinsu, za mu yi duk yanda za mu yi wajen nema wa Sir AK Sardauna haƙƙinsa." Aisha ce ta ce, "Okay, babu damuwa." Sallama suka yi mata suka fita, tagumi tai tana tunani kar fa Asif ya bata kunya. Ta shiga uku, akwai matsala. Da sauri ta ƙara ɗaukar wayar tata ta kira shi. Ringing wayar take yi amma ba a ɗauka ba, tsaki ta ta ajiye wayar tata ta ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya. Ɓangaren Hajiya Na'ima kuwa, Hajiya Na'ima ce ta ce, "Alhaji, magana fitar da Nihila nake maka amma kai man buris. Wannan fa makomar yarinyar mu ce." Alhaji Manir ne ya ce mata, "Hajiya Na'ima, zaki matsa min na fita koko sai na ɗauke ki da mari? Tamkar baki da ido baki ga matsalar da nake ƙoƙarin shiga ba ne? Ran mai girma shugaban ƙasa ya ɓaci, kowanne shege ne ya faɗa masa abin da na tura a yi wancan yaron? Wallahi duk mai ƙoƙarin tare min hanya ta ya hana ni isa ga abin da nake so na je na yi, wallahi ɗaukar rayuwarsa farilla ce a gona." Don masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata, sai mun ƙara saduwa da ku a shiri na gaba. Ku dai kawai ku bayyana mana saƙonnin ra'ayoyinku a comment section. Shin abin da Basma ta ƙudurta za ta yi ko yaya?
Haka zalika kuma, ya kuke ganin Falmata za ta amince da wannan auren? Cakwakiya kenan.